ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau kuma Talata, 20 ga watan Jumada Sani, hijira 1418, za mu tashi darasi na uku cikin wannan littafi, Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yini ya dace da yini na 21 ga watan 10, 1997. Malai ce manhajul kitab. Manhajul kitab, a nan ne za mu tashi ko? Wato salon da ya bi wajen wallafan littafin, da me zai mayar ya zama shine hujja tashi kan duk abin da zai faɗa. Yace walamma kana mawdu'ul kitabi innama huwa bayanu hadiyin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fi salati, yayin da mawdu'in wannan littafi, fagen wannan littafi shine yin bayani dangane da shiriyar Annabi tsira da amincin tabbata gare shi a cikin sallah. Kana min al-badahi alla ataqayyada fihi bi mazhabin muayyan. Ya zanto wani abu ne a sarari, ba zan yadda in kayyade kaina ba da wata mazhaba ɗaya ɗaya guda ɗaya. Ma'ana malam yana so ya ce mana tsantsar bayanin siffar sallar Annabi yake so ya yi mana kai tsaye daga hadisan Annabin, ba tare da tuntuɓar littattafan fikihu na wata mazhaba sananniya ba. Lisababin lazi marra zikruhu, wannan kuwa dan saboda sababin da na riga na ambata maka shi a baya. Wa innama uridu fihi ma sabata anhu sallallahu alaihi wa sallam, sanu dai kadai zan koro maka, zan gangaro maka da abin da ya tabbata daga gare shi sallallahu alaihi wa sallam, kama huwa mazhabul muhaddisina, kamar yadda shine mazhabin malaman hadisi, qadiman wa hadisan, a da can da kuma yau. Wato cikin duk abin da za su kawo sukan yi ƙoƙarin samo hadisi kai tsaye da yake ishara zuwa gare shi. Da Allah ku dan yi shiru masu surutu. Yayi lamba daga ƙasa ya ce qala Abul Hasanat al-Laknawi fi Imam al-Kalam fi ma yata'allaqu bil qira'ati khalf al-imam. Ya faɗa a cikin wannan littafi nashi, shi Abul Hasanat al-Laknawi ya faɗa a littafi mai wannan sunan, ma nasuhu, abin da nassin maganar shine ya ce wa man nazara bi nazar al-insafi
wa ghasa fi bihar al-fiqh wal usul, duk wanda yayi duba duba na adalci, ya kuma yi iyo, yayi nutso a cikin tekun fiqh wal usul da tekun usul al-fiqh, mutajanniban al-i'tisab, ya nisanci ra'ayin riƙau ko kuma ya nisanci wato ainihin a yin wargi da ka'idoji, ya alamu ilman yaqiniyan anna aksar al-masail al-far'iyyati wal asliyyati allati ikhtalafa al-ulama fiha, zai gane, zai sani ta hanyar ilimi na yaqini cewa galibin mas'aloli na fikihu waɗanda malamai suka yi saɓani a ciki, da galibin mas'aloli al-asliya wanda su ne ma jigo wanda malamai suka yi saɓani, malamai sun yi saɓani cikin su, wanda malamai suka yi saɓani cikin su, zai samu cewa fa mazhabul muhaddisina fiha, in ka bi wannan saɓani na malamai akan mas'alolin fikihu ko mas'aloli na tushen addini, zaka sami mazhabul muhaddisina fiha, ra'ayin malaman hadisi a cikin wannan mas'aloli, a cikin wannan saɓani, aqwa min mazahibi ghairihim, shine yafi ƙarfi sama da mazhabin waninsu. Idan ka bi ka'idojin fikihu ka samu an ce wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, muhaddisuna sun ce, to sai ka samu ra'ayin muhaddisuna aqwa min ra'ayi ghairihim. In ka bi mas'aloli na aqida ma haka ne, cikin kowane fage haka ne. Yace wa anni kullama asiru fi sha'b al-ikhtilafi ajidu qawl al-muhaddisina fihi qariban min al-insaf. Yace duk lokacin da na kai kawo a cikin titin saɓani na malamai akan kowace mas'ala, sai in samu maganar malaman hadisi qariban min al-insaf, ita ce tafi kusa da adalci. Falillahi darruhum, ya ce ma dalla da turbar da suke kai, wa alaihi shukruhum, sakamakon sai tabbata wajen Allah.
Wa nuwabi shar'ihi sidqan, Su ne waɗanda suke mamaya shari'arsa da gaske. Hasharna Allah fi zumratihim, Allah ya tashe mu cikin taron su, wa amatana ala hubbihim wa siratihim, Allah karɓi rayuwar mu bisa ga ƙaunarsu da bin tafarki irin nasu. Wannan maganar Imam Lakanawi ce Albani ya kawo don ya nuna mana cewa shine hujjarsa na cewa abin da zai bi ka'ida wajen wallafar wannan littafin kawai mazhabin malaman hadisi, ba ruwan shi da abin da masu fikihu suka ce. Saboda dama can baya ya ce mana galibi masu fikihu za a ga an yi saɓani, wane ya ce, wane ya ce, sai ka samu magana da dama kuma dukkan maganganun ba sa kan dalili, an gina su ko akan kiyasi ko kan wani asali gairu mu'tabar idan ka tsora shi akan sikelin Qur'ani da hadisi. Da haka zai ba kawai mazhabin malaman hadisi. Sai mazhabin malaman hadisi kawai shine idan sahal hadisu fa huwa mazhabi, ba su da wani mazhabi sai abin da annabi ce. Da haka ya zaɓi wannan a matsayin turbabbi. Lamba ta biyu da ya ce qadiman wa hadisan, a da can da yau, dama wannan shine ka'idar malaman hadisi, bin abin da hadisin annabi ya tabbatar. Qala Subki fil fatawa, al-imam Subki ya faɗa cikin littafin fatawa nashi, ya ce wa ba'du fa inna ahamma umuril muslimina as-salatu. Bayan yayi muqaddama ya ce ku sani mafi muhimmancin al'amarin musulmi gaba ɗaya bayan kalmar shahada shine sallah. Yajibu ala kulli muslimin al-ihtimamu biha, wajibi ne ga kowane musulmi ya baiwa sallah muhimmanci, wal muhafazatu ala ada'iha, ya kiyaye wajen bayar da ita yadda ya dace, wa iqamatu sha'airiha, da tsayar da dukkan ka'idojinta da shari'o'inta. Wa fiha umurun mujma'un alaiha, a cikin hukunce hukuncen sallah akwai al'amuran da an yi ijma'i game da su, la manduha ta anil itiyani biha, ba yanda za a yi mutum ya kauce musu ba tare da ya kawo su ba. Malamai duk sun yi ijma'i kan cewa sai an yi su. Wa umurun ikhtalafa al-ulama'u fi wujubiha, akwai waɗansu al'amuran malamai sun yi saɓani dangane da wajibcin su, waɗansu ce wajibi ne, waɗansu ce ba wajibi ba ne ba. Wa tariqur rashad fi zalika amrani, hanya ta shari'a a cikin dukkan abin da na ambata maka abu guda biyu ne kawai, al'amari guda biyu. Na farko, imma an yi taharra al-khuruj min al-khilaf in amkan, inda duk aka yi saɓani kayi yunkurin ka ga ka fita daga cikin sabanin in zai yiwu. Wa imma yanzur fi ma sahha an annabi sallallahu alaihi wasallam fa yatamassaka bihi, in ko maganganun babu yanda za a yi ka fita daga cikin saɓani, dole kawai ko ka aikata ɗaya ne ko ka ki aikata ɗaya, saboda maganganu ne sun zama kishiyoyin juna, dole ka ɗauki ɗaya ka jefar da ɗaya. In ko ba su zama kishiyoyin juna ba, za ka fita daga saɓani, shine ƙoƙarin aiwatar da su gaba ɗaya. In ko sun zama kishiyoyin juna fa, dole ka aikata ɗaya ka ƙyale ɗaya. Yace in ma ya zanto cewa wato ainihin zai iya yiwa mutum ya fita daga saɓani, to yayi ƙoƙarin fita daga saɓani in an kana, in ya yiwu. Wa imma an yanzur fi ma saha an nabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma in baya yiwuwa ya fita daga cikin saɓani, to ya duba ya ga wace magana ce aka gina ta dangane da abin da ya inganta an nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi da mutum tabbata gare shi, fa ya tamassaka biha, to sai ya riko da wannan maganar. Fa idza fa'ala zalik, idan har mutum ya yi ya haka, kana salatuhu sawaban salihatan dakhilatan fi qawlihi ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Duk wanda ya bi wannan tsarin cewa in an yi saɓani ba ruwan shi da cewa waye ya ce kaza, waye ya ce kaza, a'a, wata magana ce ta dace da annabi ya ce, wanda duk ya mayar da wannan shine tsarin sa, to sallarsa za ta zama daidai, sallarsa za ta zama ingantacciya, sallarsa za ta shiga cikin faɗin Allah ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Qultu, Albani ya ce wal wajhu thani aula, bin tafarki na biyu ɗin nan shine yafi dacewa. Kar a ce wai ka fita daga saɓani, ka'ida ka duba da idan aka yi saɓani wata magana ce aka gina ta dangane da abin da ya inganta na hadisi sai ka bi. Ba za ka zama wato muzdawaj ba, ka hada wannan mazhaba da wannan duka kuɗa wai kawai dan dai ka fita daga cikin saɓani. A'a, wata hanya ce wadda aka gina, wata fatawa ce aka gina ta akan ingantaccen hadisi sai ka tafi akai. Shine Albani ce wal wajhu thani aula bal huwa al wajib, ba ma wai shi yafi dacewa ba, shine dole ma abi. Li'anna al wajh al awwal, domin bin hanyar farko cewa kai ƙoƙarin fita daga saɓani, ma adam imkanihi fi kasirin min al masail, tare da cewa abu ne da bashi yiwa a cikin mafiya rinjaye ko kuma a cikin da yawa cikin mas'aloli, tare da haka kuma la yatahaqqaqu bihi amruhu sallallahu alaihi wa sallam, in ka bi wannan tsarin babu yanda za a yi faɗin annabi ko umarnin annabi ya hakikantu a inda annabin ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli.
Ta yaya zaka fita daga saɓani ka faɗa magana wancan, ka aikata ta wancan, ka aikata ta wancan, maganganu guda uku wanda lallai ɗaya tana da hadisi, ɗaya ba ta da hadisi? Shi kuma annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ka gina akan mai hadisin ka ƙyale mara hadisi. In ka bi duka sauran ai ka baka maganar da annabi ce sallu kamar ra'aytumuni usalli bata tabbatu ba. Li'annahu fi hadhihi al-halati satakunu salatuhu hatman ala khilafi salatihi. Matukar yayi ƙoƙarin fita daga saɓani ta hanyar hada maganganu guda biyu ko uku mabambanta juna yayi aiki da su lokaci guda, to kwata-kwata ma kenan sallarsa ba za ta kasance ba irin yadda annabi ya magana, sai dai ta kasance a kishiyar abin da annabi ya nema. Albani ce fata ammal, dan haka ka lura da wannan. A taƙaice dai abin da Albani ke nuna mana a jigon littafin sa wajen wallafar wannan littafi, baya kayyade kansa da wata mazhaba guda ɗaya. A'a, zai koro mana abin da ya inganta na hadisi, kuma kirka ce wannan shine ra'ayinsa. A'a, dama shine ra'ayin malaman hadisi tun fil azal, qadiman wa hadisan, a da can da yanzu. Wa qad ahsana man qala, hakika wanda ya wannan magana ya kyauta. Me ya ce? Yace ahlul hadisi humu ahlun nabiyyi wa illam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Yace ahlul hadisi humu ahlun nabiyyi, ya ce ma'abuta hadisi su ne ahlun nabiyyi, su ne ake kira ahlun nabiyyi. Wa in lam yashabu nafsahu, duk da ba su yi abokantaka da ransa ba, ba su same shi ba halin rayuwarsa, anfasahu sahibu, amma dukkan wani numfashinsa da kazar-kazar ɗinsa da ayyukansa sun yi tarayya da su cikin ayyukansa na yau da gobe. Saboda haka sun zama su ne ahlun nabi kenan. Ahlul hadisi humu ahlun nabi wa in lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Malaka min inshad al-Hasan bin Muhammad an-Nasawi kama rawahu al-Hafiz Diyauddin al-Maqdisi fi juz'in lahu fi fadl al-hadisi wa ahlihi. Wannan magana ko wannan baiti na waƙa an same shi ne daga waƙar Al-Hasan ibn Muhammad an-Nasawi ko an-Nisawi ala ayi hal, kama yadda Diyauddin al-Maqdisi ya rawaito cikin juz'in sa na hadisi mai suna Fadl al-Hadisi wa ahlihi. Eh? Yadda rubutun baiti yake daidai, ahlul hadisi ba ahlul rasuli ba. Ina kake nufi? Ahlul hadisi humu ahlun nabi. To duk ɗaya ne ai, duk ɗaya ne. Idan an ce ar-rasul, idan an ce annabi, duk ɗaya ne. Ko ba nasin Qur'ani ba ne ba, shine wanda yake dole sai an kawo abin da ke yi tabbas. Wannan kuma ahlul rasuli ko ahlun nabi duka da baitin kuma baya karewa ta fuskar arubi. Shikenan. ولذلك فإن الكتاب سيكون إن شاء الله تعالى جامعا لشتات ما تفرق في بطون كتب الحديث. Da haka wannan littafi in Allah ya yarda zai zanto ya tattare maka shatati ma tafarraqa, bangarori na abin da ya rarrabu, fi butuni kutubil hadith, a cikin littattafan hadisi, wal fiqh, da littattafan fiqh, ala ikhtilafil mazahibi, bisa ga sabanin mazhabobin dukkaninsu, mimma lahu alaqatun bi mawdu'ihi. Matakar duk abin da yake cikin wannan littafi na hadisi ko na fiqh ya dace da mawdu'in wannan littafi, to sai mun je mun kwakwalo maka shi, mun kawo maka shi nan. Bainama la yajma'u fihi min al-haqqi ay kitabin aw madhhab, bainama la yajma'u fihi min al-kitab min al-haqqi ay kitabin aw madhhab, tare da cewa da wuya ka samu wani littafi ɗaya ko wani mazhabi guda ɗaya da zai haɗe maka duk abin da ake so a haɗe a nan. Fa yakunu al-amilu bihi insha Allah mimman qad hadahu Allah, wanda zai aiki da wannan littafi in Allah yadda zai zanto cikin waɗanda Allah ya shiryar da su game limaktalafu fihi min al-haqq bi iznihi, ya shiryar da shi zuwa ga abin da mutane suka yi saɓani, sai aka shiryar da shi abin da yake shine daidai ya bar sabanin. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah ko shi ke shiryar da wanda ya so ya zuwa ga tafarki madaidaici. Abin da yake so ya ce maka, zai bi diddigin littattafan hadisai, ya bi diddigin littattafan fikihu waɗanda duk suka yi bayanin siffar sallar annabi, ya tattaro ma duk abin da suka kunsa. Da Allah ku daina taɓa mana. Ya kawo maka shi nan gurin daidai wa daidai yadda ya kamata.
Amma duk abin da zai ciro sai ya tabbatar in hadisi ne to ya inganta, in magana ce ta wani malami to an gina ta kan hadisi ba a kan ra'ayi ba. Gaba ɗaya sai ta tattara maka shi a nan gurin, wanda da wuya wato kuma kowane littafi ya ga fa'idar zai iya cirowa, ko littafin Malikiya ne, ko na Shafi'iya ne, ko na Hanafiya ne, ko na wani mazhabi ne, ba ruwan shi da mawallafin littafin wata mazhaba yake danganta kansa, matuƙar abin da ya faɗa ya dace da hadisi zai ciro maka shi ya kawo maka nan. Kaga da wuya ka samu littafin da ya haɗa maka wannan, tunda kowanne zai gina kan tsarin mazhabarsa ne. Thumma inni hina wada'tu hadha al-manhaj li nafsi, ya ce ka sani cewa lokacin da na ɗorawa, lokacin da na sanya wannan tsari ga karan kaina na ce da shi zan yi aiki, wa huwa tamassuku bi sunnati sahiha, shine yin riko da ingantacciyar sunna, wa jaraitu alaihi fi hadha alkitabi wa ghairihi, kuma na gudana bisa ga wannan tsari a cikin wannan littafi da waninsa, mimma sawfa yantashiru bainan nasi insha Allah, cikin irin abin da nan gaba zai yadu a tsakanin mutane na littattafai na in Allah ya so. Yayin da na ɗauki wannan tsari, kuntu ala ilmin, ina da cikakkiyar masaniya, annahu sawfa la yurdi zalika kull tawa'if, cewa wannan tsari nawa ba lalle ba ne ba ya yarda da dukkan kungiyoyi, wal mazahib, ba lalle ba ne ba ya yarda da dukkan mazhabobi. Kila waɗansu sa goyi bayana, waɗansu su fito na fito da ni, dama na san haka. Riko da wannan tsarin na san zan gamu da wannan, a shirye nake dangane da abin. Bal sawfa yuwajjihu ba'dhum, bari ma wani sashi daga cikin su, aw kathirun minhum, ko da yawan su, da sannu zaka ga sun fuskantar da alsinata tsani, sun fuskance ni da harsuna na zargi da suka, wa aklaman launi, sun fuskance ni da alƙalumma na zargi, ilayya, zuwa gare ni. Wala ba sa min zalika alayya, wannan ɗan ku babu komai a kaina dan an yi mun haka, dan an yi zargi da harshe ko da alƙalami. Fa inni a'lamu aidan, ni dama ina da cikakkiyar masaniya, anna irda annasi ghayatun la tudrak, cewa ka yardar da mutane su yarda da kai, wannan wani wata manufa ce da ba a iya riskarta, ba wanda ya sai iya cin mata. Ka ce kayi abin da duk kowa ya yarda da kai, kar ma ka wahalar da kanka, ba zai yiwu ba. Wa anna man arda an-nasa bi sakhatillahi wakalahu Allahu ila an-nas, kuma ina da cikakkiyar masaniyar duk wanda ya so yardar da mutane ta hanyar da za ta fusatar da Allah, to Allah zai wakiltar da shi zuwa ga mutanen ya ga wace tsaya za su yi masa. Ina da wannan masaniyar, don haka ba zan nemi yardar mutanen ba. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamar da dama annabi ya riga ya tabbatar cikin hadisi, duk na san da wannan. Yace walillahi darru man qala, madalla da fadar wanda ya ce walastu binajin min maqalati ta'inin walau kuntu fi gharin ala jabalin wa'ri wa man zal ladhi yanju min an-nas saliman walau ghaba anhum bayna khafiyatay nasri. Yace walastu binajin min maqalati ta'inin, ni na san ba zan iya kuɓuta ba daga zargin mai zargi, walau kuntu fi gharin, ko da na kasance a cikin kogon dutse, ala jabalin, shi kogon yana saman wani dutse, wa'ari, mai sarƙaƙƙiya, kafin ka je inda nake to sai wani ya soke ni. Wa man zallazi yanzu minan nasi saliman, wane ne ya isa ya kuɓuta daga harsunan mutane salin alin, ba wanda ya zarge shi, ba wanda ya ce masa komai, waye zai samu wannan dacewar? Walau ghaba anhum, ko da ya ɓoye wa mutane, baina khafiyatai nasari, a tsakanin fuka-fukan mikiya ta tashi da shi sama, sai mutane sun zarge shi. Fa hasbi annani mu'taqidun anna zalika huwa at-tariq, dan haka ya ishe ni alfahari na san wannan abin da na bi shine hanyar bi, wani yadda ko kar yadda kuma wannan ya rage nashi. Anna zalika huwa at-tariq al-aqwam, wannan shine tafarki mafi tsayuwa daidai, allazi amara Allah ta'ala bihi al-mu'minin, tafarkin da Allah ya umarci mummune da shi, wa bayyanahu nabiyuna Muhammadun sayyidul mursalin, kuma annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shugaban manzanni ya bayyana shi, wa huwa allazi salakahu salafu salih, kuma shine tafarkin da magabata na kware suka bi, min as-sahabati wat tabi'in, cikin sahabbai da tabi'ai, wa man ba'dahum, da wanda ya bi bayan su, wa fihim al-a'immatu al-arba'a, a cikin mabiya wannan tafarki akwai shugabannin mazhabobin nan guda huɗu, allazi yantami al-yawma Ila mazahibihim jumhurul muslimin, wanda a yau mafiya rinjayen musulmi suke dangantuwa zuwa ga mazhabobinsu. Wa kulluhum muttafiqun ala wujubi tamassuki bis sunna, dukkaninsu sun yi tarayya bisa ga wajibcin yin riko da sunna, war ruju'i ilaiha, da komawa zuwa gare ta ita sunna din, wa tarki kulli qawlin yukhalifuha, da barin dukkan wata magana da ta saba ma sunna din, mahama kana alqa'ilu aziman, duk yadda faɗin mai faɗa din, duk yadda mai faɗar ya zanto mai girma, fa inna sha'anahu sallallahu alaihi wa sallam a'zamu. Yo ai sha'anin annabi ya fi sha'anin kowa girma. Maganar mai girma ta saba ma sunna, to maganar mai girma ta saba maganar mafi girma. Saboda haka dole a ƙyale maganar mai girma a bi maganar mafi girma. Kaga da Imamu Malik da Abu Hanifa da Ash-Shafi'i da dukkan wani malami daga cikin malaman sunna, ka iya ce masa azim, ka iya ce masa imam, lakin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam huwa azimul uzama, huwa imamul a'imma, huwa khatamun nabiyyin wa imamul mursalin. Kaifa yuqaranu bi ghairihi? Ta yaya za ka hada shi da waninsa? Ba zai yi ka hada maganar sa ta wani. Wannan mai girman yana da girma, amma annabi ya fi shi girma. Wannan shugaban shugaba ne, amma annabi shine shugaban shugabanni gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa sallam. Walaqad kana menene walidhalika fa inni iktadaitu bi hudahum, ya ce dan haka ni dai ina ƙoƙarin in shiryu da shiryarsu, waktafaitu atharahum, kuma na bibici sawunsu, wa tabi'tu awamirahum bi tamassuk bil hadith, na bi wato ainihin umarnin su ta hanyar yin riko da hadisi, wa in khalafa aqwalahum, ko da hadisin ya saba maganar su, haka dai za a riƙe shi a aiki da shi. Wa laqad kana li hadhihi al awamiri akbar al athari fi nahji hadha an nahj al mustaqim. Hakika umarnin da waɗancan limamai na mazhabobi suka yi cewa a saki maganar su da ta saba ma hadisi a kama hadisin, wannan maganganun nasu yana da tasiri mai girma wajen in sanya wannan ya zanto shi ne tsari na nabi a rayuwata. Wa irabi an taqlid al-a'ma, kuma na kawar da kai ga barin abin da ake kira at-taqlid al-a'ma. At-taqlid al-a'ma shine ka rinka bin maganar wani malami na fiqhu ba tare da ka san ina ne ya ciro wannan maganar tashi ba, ba tare da ka san madogararsa ba a Qur'ani ko a hadisi. Shine at-taqlid al-a'ma. Ya iya zama mai muni, ya ƙara munana yayin da ya kasance an kawo maka hadisi ƙarara ingantacce, aya ƙarara wadda ta saba maganar wannan malamin fiqhun, ka ƙyale ayar, ka ƙyale hadisin, ka bocan, ya zama taqlidul a'ma ke. Wa jazahum Allah ta'ala anni khairan. Da haka yake su malaman mazhabobin nan guda huɗu da sauransu, ina fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Wato kaga wannan shine ƙarshen insafi. Waɗanda suke zagin Albani cewa ya kushe mazhabobi ba su san abin da suke ba. Wannan kawai ne inda makaranta ya ishe ka, nan kawai inda makaranta. To ballantana abu na gaba, matashiyar magana ta gaba ta yi aqwalul a'immati fi ittiba'i sunnati wa tarki aqwalihim al mukhalifati laha. Nan zai kawo maka aqwalul a'imma, maganganun limaman mazhabobin nan guda huɗu, maganganun su fi ittiba'i sunna, waɗanda suke zabarzuwa wajen bin sunnar annabi, wajen bin hadisin annabi, wa tarki aqwalihim, waɗanda suke zaburarwa wajen karɓi da maganganun su su wannan malaman, al-mukhalifati laha, irin maganganun nasu din da suka saba ma sunna. Bala ya ce wa min al-mufidi an nasuka huna ma waqafna alaihi minha aw ba'dha. Yace yana daga cikin abu mai amfani an nasuka huna, a nan gurin mu koro maka ma waqafna alaihi minha, abin da muka same shi minha na maganganun malaman mazhabobin nan guda huɗu, aw ba'daha, ko wani sashi daga cikin su, ko da ba duka ba, la'alla fiha izatan wa zikra liman yuqalliduhum. Mai yawa cikin abin da za mu kawo na maganganun ka samu akwai wa'azi da tunatarwa ga wanda yake musu bi ta zai duk abin da suka faɗa ya ce ko ya saba annabi haka zai tafi akai. Bal yuqallidu man dunahum, ba ma su ba, wanda yake bi ta zai ga mabiyansu ma tukuna, bi darajat, mabiyansu din na bayan baya da darajoji masu yawan gaske. Taqlidin a'ma, biyayya irin makantacciyar biyayya.
Malam ya lamba a ƙasa ya ce wa hadha taqlidu huwa alladhi anahu al-imam at-Tahawi. Wannan taqlidul a'ma shine wanda Imam at-Tahawi ya nufata a cikin maganar sahih qala, yayin da ya ce la yuqallidu illa asabiyyun aw ghabi, ba mai yin taqlidanci illa asabiyyun, sai dan ra'ayin riƙau, aw ghabi ko wawa. Wato salaf sun zafafa ƙwarai da gaske kan mas'alan taqlidanci. Naqalahu Ibnu Abidina, ya ce Ibnu Abidin ya tulo wannan magana fi Rasmul Mufti, a cikin littafin sa mai suna Rasmul Mufti, ga shafuka nan ga juz'i nan. Saboda haka mai yiwa a cikin wannan ya zanto akwai wa'azi da tunatarwa liman yuqalliduhum, ga wanda yake bi ta ga wannan limamai na mazhabobi, bal yuqallidu man dunahum bi darajatin taqlid al'ama, ko wanda yake biyayya ga waɗanda ma ba su kai su ba, ba su kai ma matsayin ɗaliban su ba, tsakanin su ma akwai rata mai yawa, akwai darajoji mai yawa, amma tare da haka ya rinka musu taqlidanci, makabtaccen taqlidanci. Wa yatamassaku bi mazahibihim, kuma ya ce zai riko da mazhabobin su, wa akwalihim, da maganganun su, kama law kana nazala min as-sama'i, kai ka ce maganganun saukar da su aka yi daga sama. Wallahu azza wa jalla yaqulu, ga shi ko Allah madaukake na cewa ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Allah ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku ba abin da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku. Me aka saukar muku daga wajen Ubangiji? Qur'ani kadai? Qur'ani da hadisi. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Alkitab shine alqur'ani, alhikma shine sunna. Allah ko yake shi ya saukar da su, shi ya saukar da Qur'ani, shi ya saukar da hadisi. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya ce da matan annabi wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ayatullahi qur'ani, al hikma hadisi. Ku tuna, ku tuna ma yutla, irin abin da ake karantarwa. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna, ku tuna abin da ake karantarwa a cikin ɗakunan ku na me? Min ayatillahi, na ayoyin Allah, wal hikma, da hadisai. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma. Da haka da Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, Qur'ani kadai ke nufi ko hadda hadisi? Hadda hadisi. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kar ku bi kishiyar haka awliya, wato waɗansu waliyai ko majibinta lamari, kar ku bi waɗansu maganganu kishiyar Qur'ani, kishiyar hadisi. Amma tare da haka kalilan ma tazakkarun, kaɗan ne kuke ɗaukan wa'azi, ko kaɗan ne daga cikin ku suke ɗaukan wa'azi. To farko zai fara da Abu Hanifa. الرقم الأول أبو حنيفة رحمه الله. أبو حنيفة شين الإمام الفقيه عالم العراق، سننس النعمان ابن ثابت ابن زوطي كو زوطة التيمي الكوفي. An haife shi a shekara ta 80 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. An haife shi a daidai lokacin rayuwar ƙananan sahabbai, irin sahabban da Annabi ya mutu ya bar su suna ƙanana. Bayan sun manyanta aka haifi Abu Hanifa. Bai samu ganin kowa cikin sahabbai ba sai Anas dan Maliku, da haka shi tabi'i ne. Ya dace da ganin sahabi ɗaya, shine Anas dan Maliku. Waɗansu suka ce ya ga Abdullahi dan Umar, amma dai ganin Anas dan Maliku shine mai tabbas. Shi Zahabi ya tabbatar cikin Siyar A'lam an-Nubala. Dan Allah masu surutu, dan Allah ku daure ku. Saboda haka Imam Abu Hanifa tabi'i ne cikin tabi'ai, babban malami ne. Babban abin da ya fi fice a kansa shine ilimin fikihu sama da sauran ilimomi. A kansa ne malaman zamaninsa suka yi ta ba da shaida a kai cewa dai ko da yake ya nemi ilimin hadisi, amma dai ya fi faɗi a ɓangaren fikihu. Dai Imam Zahabi ya ce wa uniya bi talabil asari wartahala fi zalik. Imam Abu Hanifa ya kula ƙwarai da gaske wajen binciken hadisai, wartahala fi zalik, ya yi tafiye tafiye garuruka wajen neman ilimin hadisi. Wa amma al-fiqhu wa tadqiqu fi ar-ra'yi wa gawamidihi fa ilayhi al-muntaha wan nasu alayhi iyalun fi zalika. Yace amma kaga fikihu Da bincike wajen istinbati wa ghawamidihi, da bin diddigi waɗansu mas'aloli na lungu na fiqihu, fa ilaihi almuntaha, to shine Sidratul muntaha a wannan babu sai an kwatanta shi da malaman zamanin sa. Wannasu alaihi iyalun fi zalika, duk duniya iyalinsa ne a wannan fagen. Imamu Abu Hanifa. Abdullahi ibn al-Mubarak yake cewa Abu Hanifa ta afqahun nasi, Abu Hanifa shine mafi fikihun duniya a zamanin sa. Wa qala Shafi'i, Shafi'i ko ya ce annasu fil fiqhi iyalun ala Abi Hanifa, mutane gaba ɗaya iyalin Abu Hanifa ne inda a dunar fikihu ne. Imam Zahabi ya ƙara bayani cewa al-imamatu fil fiqhi wa daqa'iqihi musallamatun ila hadha al-imam, wa hadha amrun la shakka fihi, wa laysa yasihu fil azhani shay'un idza ihtaja an-naharu ila dalili. Zahabi ya ce ai shugabanci a fikihu da bincike akan mas'alolin fikihu na lungu musallamatun ila hadha al-imam, gaba ɗaya an sallamawa Imam Abu Hanifa, wa hadha amrun la shakka fihi, wannan al'amari ne ko shakka babu. Sai yayi iktibasi ya ce wa laysa yashukku fil azhani shay'un idza ihtaja an-naharu ila dalil. Yace idan ma wani tambaye ka me dalilin ka na cewa Abu Hanifa ta yafi kowa ilimin fikihu, ya ce to ai ƙwaƙwalwa tana da tangarda in har ta nemi dalili bisa ga fitowar rana. A ce rana ta fito, ka ce me dalilin da ke nuna ta fito, to ƙwaƙwalwa ta samu da me tangarda kenan. To kamar haka ne idan ka ce me dalilin da ka cewa Abu Hanifa, ya ce duniya duk ta sallama, kai yanzu ka tsaya kana neman dalili, kuma an riga an wuce. Abu Hanifa Allah ya karɓi rayuwarsa a shekara ta 150 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da manyan ɗalibai Yusuf al-Balkhi da Muhammad ibn al-Hasan al-Shaibani da dai sauran manyan ɗalibai. Fa'awwaluhum al-Imam Abu Hanifa. Ashe kenan a tarihance shugaba cikin malaman mazhabobin nan guda huɗu shine Abu Hanifa, dan ya girmi sauran. Da haka ya fara da shi, ya ce farkon su al-Imam Abu Hanifa shine An-Nu'man ibn Thabit rahimahullah. Wa qad rawa anhu ashabuhu aqwalan shatta, talibansa mabiyansa sun ruwaito maganganu masu yawa daga gare shi, wa ibaratin mutanawwi'a, sun ruwaito jumloli kala kala, kulluha tuaddi ila shay'in wahid, dukkan jumlolin nan suna bayuwa suna tabbatar da abu guda ɗaya, wa huwa wujubul akhdh bil hadisi, shine wajibcin yin riko da hadisi, wa tarki taqlidi ara'il a'immati al mukhalifati lahu, da barin yin takalidanci ga maganganun malamai waɗanda suka saba ma hadisin. Abu Hanifa ya zabaras wajen ka bi sunna, wajen ka rabu da dukkan wata magana ta kowace ce matuƙar ta saba ma hadisi. Yayi hakan a salon magana daban-daban. Awwalan, maganarsa ta farko yana cewa idza sahha al-hadisu fa huwa mazhabi. Idza sahha al-hadisu, idan har hadisi ya inganta, fa huwa mazhabi, to shine mazhabata. Ma'ana ko na san shi ko ban san shi ba, ka ɗauka wannan shine mazhabata. Haka Abu Hanifa ya faɗa. Wannan magana ta shi ka duba cikin Ibn Abidin a hashiya ɗinsa da risalar sa mai suna Rasmul Mufti wa Sheikh Salih al-Fulani. Haka Sheikh Salih al-Fulani ya kawo wannan magana a cikin littafin Iqazul Himam wa ghairihim, da waɗansu su cikin manya-manyan malamai. Wa naqala Ibn Abidin an sharh al-Hidaya, Ibn Abidin ya ciro magana a cikin sharh al-Hidaya libn Shahna al-Kabir, wato daga Ibn Shahna babba, Sheikh Ibn al-Humam, wanda shine malamin Ibn al-Humam. Ibn al-Humam babban malami ne a mazhabin Abu Hanifa, yana da littafi mai suna Fathul Qadir a cikin mazhabin Abu Hanifa, kusan juz'i 8 ko 9, na manta adadin juz'in. Ga abin da ya faɗa wanda ya ciro daga shugabansa, ya ce idza sahal hadisu wa kana ala khilafil mazhabi umila bil hadisi. Ya salam, ya ce idza sahal hadisu, idan hadisi ya inganta, wa kana ala khilafil mazhab, kuma ya zanto hadisin ya saba wa abin da mazhabar mu ta tafi ta Abu Hanifa, umila bil hadisi, to sai a aiki da hadisi a dakatar da mazhaba. Wa yakunu zalika mazhabuhu, idan an yi aikin da hadisin to wannan lokacin ya zama hadisin shine mazhabin Abu Hanifa din. Wala yakhruju muqalliduhu an kaunihi hanafiyyan bil amal bihi, Dan mazhabin Hanafiya dan yayi aiki da wannan hadisin, aiki da hadisin bai fitar da shi daga mazhabin Abu Hanifa ba, ya ma ƙara shigar da shi ne cikin mazhabar, tsundum ya zai shiga. Faqad saha an Abi Hanifata annahu qala, wannan malami ya ce magana ta tabbata daga Abu Hanifa ya ce idza sahha al-hadisu fa huwa mazhabi, idan hadisi ya tabbata to shine mazhabata. Wa qad haka zalika al-imam Ibn Abd al-Barr an Abi Hanifa wa ghayrihi wa ghayruhu min al-a'imma. Wato Imam Ibn Abd al-Barr ya ruwaito irin wannan magana daga Abu Hanifa wa ghairihi da wani sa min al-a'imma cikin malamai. Ko mu ce wa ghairihi sai zanto atafun ala Abu Hanifa, ko wa ghairuhu ya zanto atafun ala Ibn Abd al-Barr. Ibn Abd al-Barr da shi da wani sun ruwaito magana daga Abu Hanifa, ko kuma Ibn Abdul Barr ya ruwaito wannan magana daga Abu Hanifa da ma waɗansu malamai ba Abu Hanifa su dukkan su suna cewa idza sahal hadisu fa huwa mazhabi. Qultu, ma Albani ya ce wa hadha min kamali ilmihim wa taqwahum, wannan shi ke nuna cikar ilimin wannan shugabannin mazhabobi da kuma jin tsoron Allah su. An gane ko? Haifu asharu bi zalika ila annahum lam yuhitu bis sunnati kulliha. Wannan magana ta su ta nuna su ba su san sunna ba gaba ɗayanta, sun san wani ɓangare na hadisai, wani ɓangare kuma ya kubuce musu, ba su san shi ba. Don haka sai suka ce duk abin da hadisi ya inganta da shi to shine mazhaban mu, ko mun san hadisin ko mun san shi ba. Wa qad sarraha bi zalika al-imam Shafi'i kama ya'ti. Imam Shafi'i ya riga ya fito kamar ya nuna haka kamar yadda bayani zai zo nan gaba. Faqad yaqa'u minhum ma yukhalifu sunnata allati lam tablughum. Daga cikin su akan samu magana ta faru irin abin da za ta iya saba ma sunna, saboda sunna bata zai gare su ba. Fa amaruna bi tamassuki biha, dan haka sai suka mana umarni da ya riko da sunnar. Wa an naj'alaha min mazhabihim rahimahumullahu ta'ala, ko mai mai da wannan sunna ta zanto ita ce mazhabin su, Allah ya ji kansu gaba ɗayan su. To wannan maganan farko kenan ta Abu Hanifa. Magana ta biyu, Abu Hanifa ce la yahillu li ahadin an ya'khudha bi qawlina ma lam ya'lam min aina akhadnahu. Yace la yahillu li ahadin, baya halatta ga wani mutum an ya akuza bi qaulina, ya ce zai riko da maganar mu ko fatawar mu, ma lam ya'lam min aina akhadnahu, matuƙar bai san daga ina muka tuno wannan maganar tamu ba. Kin bai san hadisin da muka kafa hujja ko ayar ba, to bai halatta ma ya riko da maganar ba. Dan idan an tafi zai ce na riko da maganar Abu Hanifa, maganar Abu Hanifa ko ba hujja bace ba. Amma in ya san inda muka tuno a aya ne zai ce na riko da maganar Abu Hanifa da ya gina kan qaulullahi ta'ala kaza. In ya san hadisin da muka tuno zai ce na riko da maganar Abu Hanifa wanda ya gina kan kaulin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza. Ya kai majingina wanda in an jingina da ita ba a faɗuwa. Qala Allahu qala Rasulullahi. Ka ji fa yadda suka yanke magana. Wannan magana ta Abu Hanifa, Ibn Abdul Barr ya kawo ta a cikin littafin Al-Intiqa fi fada'il thalathati al-a'immati al-fuqaha. Wannan littafi ne dan ƙarami mai daɗin karantawa. Ya magana akan takaitaccen tarihin Abu Hanifa, takaitaccen tarihin Imam Malik ibn Anas, takaitaccen tarihin Imam Shafi'i. Kowanne ga yadda ya rayu, ga shahararren ɗalibansa, ga yanayin yadda yake ba da fatawa. Littafi ne mai daɗin karantawa Ibn Abdul Barr yayi. Ibn Abdul Barr ɗan mazhabin Malikiya shine. Yo ai kaga yadda wannan ya nuna baya da mazhabar kenan, sai abin da annabi ya yi. Yanzu wani ne ai ba zai kawo falalan Abu Hanifa ko wani abin nan ba, in kan take man mazhaba ne. Amma ga shi dan Malikiya ne, amma kuma yana ba da falalan wa Abu Hanifa. Dan duk a cikin musuluncin ake, me na warewa wannan kaza ne, wannan kaza ne. Ina fatan kun fahimta. Ya faɗi wannan a cikin wannan Ibn Abdul Barr ya kawo wannan magana ta Abu Hanifa cikin littafin nan nashi mai wannan sunan. Wa Ibn al-Qayyim fi Ilam al-Muwaqqi'in, haka Ibn al-Qayyim a cikin littafin Ilam al-Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Wa Ibn Abidin, haka Ibn Abidin fi hashiyatihi a cikin hashiyarsa alal bahr ar-ra'iq, hashiyar da yawa al-bahr ar-ra'iq. Wa fi rasm al-mufti, haka a cikin rasm al-mufti. Wa Sha'rani fil Mizan, haka Imam Sha'rani a cikin littafin al-Mizan بالرواية الثانية، أما برواية تبيو، والرواية الثالثة برواية أكد أن بطن زيزو. رواها عباس الدوري في التاريخ لابن معين. Duk wannan takariji zai mana nau'in maganganun idan muka yi tabin sa duk zai tafiya akai. Aka taƙaice da Abu Hanifa yake la yahillu li ahadin an ya'khudha bi qawlina ma lam ya'lam min aina akhadnahu. Wa fi riwayatin, a wata riwayar daga wajensa ya ce haramun ala man lam ya'rif dalili an yuftiya bi kalami.
Yace haramun ne akan duk wanda bai san dalilin da na dogara da shi ba ya ce zai ba da fatawa da magana ta. Ba da fi riwayatin, a wata riwayar bayan ya faɗo ta magana sai ya ƙara da cewa fa innana basharun, bugu da ƙari mu ɗan adam ne, naqulu al-qawla al-yawma wa narji'u anhu gadan. A yau ma idan baya da fatawa gobe mu kauce mata in mun gano kuskuren mu, tunda ba wahayi ake mana ba. To tunda ko haka ne maganar mu ba ta zama hujja sai in ka san aina muka ciro ta. Wa fi ukhra, a wata riwayar ga abin da ya ce, wai haka ya Yaqub, kai tanka kai Yaqub, waya Yaqub shine Abu Yusuf al-Balkhi, ya ce la taktub kullama tasma'u minni, kar ka rubuta duk abin da ka ji daga gare ni, fa inni qad ara ar-ra'ya al-yawma wa atrukuhu gadan. Me yawa a yau zan ga wani ra'ayi in ba da fatawa da wata fatawa, amma gobe kuma in kauce mata. Wa ara ar-ra'ya gadan wa atrukuhu ba'da gadin, mai yawa gobe in ba da fatawa da wata mas'ala, jibi kuma in ƙyale ta in na ga kishiyarta a cikin hadisi. Albani ya ce qultu wa zalika li anna al-imama kathiran ma yabni qawluhu ala al-qiyas. Yace so da dama za ga malami ya ba da maganarsa ko fatawarsa akan qiyasi, fa yabdu lahu qiyasun aqwa, gobe sai ya ga wani kiyasin mai ƙarfi wanda ya fi kiyasin yau, kaga sai ƙyale na yau din kenan. Aw ya bulughuhu hadithun an annabi sallallahu alaihi wasallam, ko bayan da bai san hadisi bai ba da fatawa da kiyasi, yau kuma sai samu hadisi, kaga zai ƙyale wancan kiyasin kenan. Tunda sun ce dama idza jaa an-nassu batala al-qiyas, in dai nassu ya zo to ba wani kiyasi kuma. Idza jaa naharullahi batala naharu ma'aqil, haka suke cewa in koramar Allah ta zo kuma ina cewa in daren gidan wani ya zubar da ruwa, ai ba magana ta ba korama ta taho kuma. To dan haka wannan shi yasa suke barin kake ganin sukan tantance maganganu. Fa ya'khudhu bihi wa yatruku qawlahu as-sabiq, sai ya riko da wannan hadisi ya ƙyale maganar sa ta gabata da. Qala Sha'rani fil Mizan ma mukhtasaruhu, ga abin da Sha'rani ya faɗa cikin Mizan, ya ce wa i'tiqaduna wa i'tiqadu kulli munsifin fil Imam Abi Hanifa radiyallahu anhu annahu law asha hatta duwinat ash-shari'a wa ba'da rahil al-huffaz fi jam'iha min al-bilad was-suguri wa dhafira biha la akhadha biha wa taraka kull qiyasin kana qasahu. Wannan cikin yan mazhabarsa ne fa yake cewa itikadin mu da itikadin dukkan wani mai adalci cikin lamarin Abu Hanifa shine da a ce Abu Hanifa zai rayu ya zuwa lokacin da aka rubuce littattafan shari'ar musulunci, wa ba da rahil al-huffaz fi jam'iha min al-biladi, bayan dukkan malaman hadisi da suka tattara hadisi daga garuruka sun riga sun mutu, sun tattaro hadisin min al-bilad daga garuruka wasu gori da kan iyakoki, wa zafira biha, kuma Abu Hanifa ya zo samu wannan hadisi daga baya, la akhadha biha wa taraka kull qiyasin kana qasahu. Da zai samu hadisan nan a harhaɗe gaba ɗaya, to da duk wani kiyasi da ya taɓa yi sai ya rufe shi ya kama hadisan. Wa kana al-qiyasu qalla fi mazhabihi kama qalla fi mazhabi ghairihi bin nisbati ilayhi. Da sai zanto kiyasi yayi kaɗan a cikin mazhabarsa, kamar yadda aka samu hadisi ya zama kaɗan a cikin mazhabar waɗansu daga cikin malamai in ka kwatanta da mazhaban Abu Hanifa. Ya zama kaɗan, kiyasi nake nufi ya zama kaɗan. Lakin lamma kanat adillatu shari'a mufarraqatan fi asrihi ma'a at-tabi'in wa tabi'i at-tabi'in fil madain wal qura was sugur kasura al-qiyas fi mazhabihi. Yace amma yayin da ya zanto dalilan shari'a su ne hadisai mufarraqatan sun kasance a rarraba ne fi asrihi a zamanin Abu Hanifa, ba a haɗe suke wuri guda ba kamar yau, a rarraba suke a garuruka ma at-tabi'ina tare da tabi'ai. Wani ya haddace hadisi 100 yana Makka, wani ya haddace hadisi 10 yana Basra, wani ya haddace hadisi kaza yana Hadramaut. Kaga hadisan daban-daban ne, abin da wancan ya haddace daban da wanda ya ta haddace. Kai ko kana nan maka hadisan wannan kake da su, ka samu wata mas'ala wadda dalilin ta hadisin yana Iraki, ga ka a Makka, baka san hadisin ba, baka san auren wa yake ba, kaga sai ka ba da fatawa da kiyasi tare da cewa ga hadisi kan mas'ala. Shi yasa wanda ya zo daga bayan su an riga an tattare hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin littattafai. Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da dukkan littattafan hadisi sun tattare hadisan Annabi a cikin wani tsarin da da lokacin su Abu Hanifa da Malik ba a tattara su haka ba. A lokacin hadisin yana ƙirjin mutane a rarraba a garuruka.
A yanzu ko hadisin yana cikin littattafan mutane a rubuce a cikin library. Ina fata an fahimta. To kaga yanzu idan ka tashi binciken hadisi zai zama maka da sauƙi idan an kwatanta da mutumin da. A da in malami ya tashi neman hadisi sai ya tashi daga Madina ya tafi wani gari mai nisan kilomita 500 don ya je samo hadisi ɗaya. A da mutanen Andalus suke tafiya fa ƙarshen yamma su je ƙarshen gabas. Andalus, Spain, ƙarshen yamma, su tashi su tafi jazira ta Arabiya, su tafi ƙasashen Gulf nan don neman hadisi. Saboda hadisan da ake kan babu nan gurin. Yanzu duk bijintar Ibn Hazm bai san littafin Imam Tirmidhi ba. Har Ibn Hazm ya mutu bai san wannan littafin ba. Saboda a da waɗannan littattafan ba mai sauƙi ba ne samun su irin yau. Yanzu ko dan ƙaramin ɗalibin da bai kai farcen Ibn Hazm ba ma yana da littafin Tirmidhi. To saboda kaga irin yadda suka nemi ilimi da sun sha wahala ba kamar yanzu ba. Shi yasa ba mamaki yanzu ka samu waɗansu hadisai wanda wani malami da bai same su ba. Kai yanzu an riga an gama maka aiki, an tara ma wuri guda, buɗe takarda kawai kake haka.
Fi ma taraktu.
Suke a haddace suke aka. In mutum ya zo nan garin sai hijira daga nan gurin kuma ya sake tafiya Abuja. In ya gama da can gurin ya tafi Kotono, in ya gama daga can ya tafi Akara, daga can har Saliyo, daga can har ina ne, yana neman hadisi ya tattaro sannan ya komo garin sa ya zama malami. Ya je can, ya je can, ya je can. To shine abin da shi yasa mutanen daɗin suke alfahari da tafiya. Har ma in malami ya tashi a Andalus ya gama yayin sa a Andalus bai je gaba, ai sun gama da shi. A ce baka ƙetare ruwa ba, me zaka ce? Har yanzu hadisanka ba su kai Bahar Maliya ba. Ai sai ka ƙetare Bahar Maliya, ka gansu sun ganka, ka ce sun ce, sai ka dawo garinka ka zama malami. Amma kawai a garinka aka san ka, wanda kawai suke su ne naka suka san ka suka daga ka, shikenan suka alfahari kai malami ne. Ka fita wani gari mana in ba tsoro ba, a za ka sha mamaki. Ka je wani gari in ba tsoro ba. Ba na manta cikin irin matsalar da muke fama da ita a nan gurin, irin idan ɗalibi ya tashi ya fara karantarwa yana wa'azi, musamman in yana da daɗin baki, sai malami su ɗauka, sai mutane kawai su ɗauka ya zama shekul islam. Daidai lokacin da muka zo za mu tattara ko mu tsama mu tafi jami'ar Madina karatu, waɗansu kuka suke, yanzu malam ai sai dai ka je ta neman takardar shaida. Kaga sai su mai da mutum mahaukaci bai sani ba. Amma ni a zuciya na san ƙarya ne, wallahi na san ƙarya ne. Da muka je can gurin sai aka haɗa mu da yara 'yan shekara 18 sun gama sakandare da kaifin su a can gurin, suka rinka ba mu matsala. To haka nan gurin mutum zai tashi ana malami ne, kila ma na ƙasa, kila na jiha, ko duk ƙasa ta san shi, amma Allah ya tun sai haɗa shi da yara 'yan sakandare 'yan shekara 18 su wajiga shi. Idan ka neman su ba su hannun out, wallahi ya foto start. Tun an riga an wuce, an tafi da nisa, mu muna nan haka. Wallahi an tafi da nisa, ba za ka san haka ba sai ka fita. Saboda haka yana daga cikin gatan da za ka yi wa kanka in ka shahara a garin ka, da Allah ka je wani gari ko yaya ko wata ɗaya. In ka je kuma ba wai ya ayyuhan nasu za ka gamu da su ba, ka haɗu da malamai, ka gwara abin da ke tsakaninsu da naka, ka ji, ku tattauna da su. Amma yanzu mutanen mu da suke jin tsoron ma tattauna da yan uwansu ɗalibai, wa abin kunya ne wai ya karu da ni ko in karu da shi sai ya zama wai abin kunya. Dan me za a ce na sauraruwa ne, ana ganin ni da shi sa'an juna ne? Sai ka haramta kanka alheri mai yawa. Akwai ilimin da a duniyan nan ba za ka same shi ba sai wurin sa'anka. Akwai ilimin da a duniyan nan ba za ka same shi ba sai wurin na ƙasa da kai. Ya rage naka ajiye rawanin girman kai sai ka karu. Ka naɗa girman kanka, ka naɗa kanka rawanin jahilci, har kawai ka mutu kana jahili. Shi yasa ai malaman da malaman hadisi suka ce ba ka zama malami sai ka koyi ilimi wajen kalan malamai guda uku. Farko wanda suke sama da kai ta fuskar shekaru da ilimi, na biyu tsarekunka sa'anninka, na uku na ƙasar kai. In kayi wajen wannan, kayi wajen wannan, kayi wajen wannan, to ana sa ran ka zama malami. Amma matuƙar ka ce duk sa'anka ba kai ba sauraron karatunsa, ka fi ƙarfinsa, duk na ƙasa da kai ko ya faɗa abu daidai sai ka kushe ka ce ba haka yi ba, an riga an gama da kai. Sai ka ta tafiya da rawaninka, jahili kawai yana yawo a gari. Allah ya tsare mu. Saboda haka dole sai mutum ya abin nan sosai da sosai, sai mutum ya yaƙi da zuciyarsa. Saboda haka yake cewa a da can littattafai, a hadisai suna ta cikin littattafai daban-daban, suna cikin zukatan mutane ne ba a rubuce su ba, suna tare da tabi'ai wa tabi'ut tabi'in da masu biye da tabi'ai din fil mada'in, A sauran garuruka, wal qura da alqaryu, wa sugur da iyakokin ƙasa da ƙasa. Yace to dan saboda hadisan ba sa taruri guda ɗaya, kasur al-qiyas fi mazhabihi, sai qiyasi ya yawaita a mazhabin Abu Hanifa bin nisbati ila ghairihi, in ka kwatanta da waninsa. Ba wai shi kadai ke kiyasi ba, sauran suke yi, amma shi nashi yafi nasu yawa. Min la'immati, wato daga cikin malamai, in ka kwatanta kiyasi a mazhabinsu da nasu da nashi, nasin yafi yawa. Daruratan, wannan ya riƙa yin kiyasi ne saboda larura, dan ba hadisi, saboda haka sai aka yi kiyasi. Li adami wujudin nass fi tilka al-masail allati qasa fiha, saboda rashin nassi a mas'alolin da ya kiyasi cikin su, bi khilafi ghairihi min al-a'immati, sabanin waninsa cikin manyan malamai. Fa innal huffaza kanu qad rahalu fi talab al-ahadith wa jam'iha fi asrihim min al-mada'in wal qura, domin manyan mahaddata hadisi sun yi tafiye-tafiye wajen neman hadisi, sun yi tafiye-tafiye wajen tara hadisi a garuruka da alƙaryu, wa dawwanuha, suka rubuce hadisai. Fajawabat ahadisu shari'ati ba'daha ba'dan, sai littattafan, sai hadisai da suka ƙunshi shari'ar musulunci ya kasance sashin su ya haɗu da sashi. Fa hadha kana sababu kasratul qiyasi fi mazhabihi. Malam ya ce wannan shine sababin da yasa qiyasi ya yawaita a mazhabin Abu Hanifa, wa qillatihi fi mazahibi ghairihi, kuma aka samu ƙarancin qiyasi a mazhabobin waɗansu malamai. Wannan magana ce mai tsawo, ba sai mun bi ta gaba ɗaya ba. Mu koma kan asalin littafi. Abu Hanifa ya ce wai haka ya Yaqub, la taktub kulla ma tasma'u minni, kar ka rubuta duk abin da kake ji daga gare ni. Fa inni qad ara ra'aya al-yawma wa atrukuhu gadan, ko a yau zan ga magana, gobe in kauce in rabu da ita. Wa ara ra'aya gadan wa atrukuhu ba'da gadin, kuma zan iya ganin ra'ayi gobe. Abinda fa yake nufi ra'ayi ba ra'ayi irin namu ba na molanka, ra'ayi da aka gina shi bisa ga ka'idojin shari'a, sai dai ba hadisi karara, ijtihadi shine ra'ayi. Magana ta uku ya ce idza qultu qawlan yukhalifu kitab Allah wa khabar ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam fatruku qawli. Abu Hanifa ya ce idan na faɗo ta magana wadda ta saba ma littafin Allah kuma ta saba ma hadisin Annabi, fatruku qawli, to ku rabu da maganar nan tawa, kar ma ku saurare ni. Ka duba wannan magana ta cikin littafin Alfulani mai suna Al-Iqazul Himam. To wannan kaɗan kenan daga cikin maganganun Abu Hanifa. Yanzu wannan maganganun nashi guda uku me suke nuna mana? Yayin da duk muka samu wani hadisi ya ci karo da mazhabin Abu Hanifa, fatawarsa, me ya kamata bi? Mu ajiye fatawarsa mu kama hadisi. Malami na biyu cikin malaman mazhabobin nan shine Malik ibn Anas rahimahullah, shine Malik ibn Anas, Imamu darul hijra. Me Imamu Zahabi ya ce game da Imamu Malik? Yace huwa shaykhul Islam, hujjatul umma, Imamu darul hijra, Abu Abdullah Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir ibn Amr ibn al-Harith ibn Ghayman ibn Khusayl ibn Amr ibn al-Harith, wa huwa zu Asbah ibn Auf ibn Malik ibn Zaid ibn Shaddad ibn Zur'a, wa huwa Himyar al-Asghar al-Himyari thumma al-Asbahi al-Madani, halifu Bani Taym min Quraysh, fahum hulafa'u Uthman akhi Talha ibn Ubaidillah ahad al-ashra. Karatu sai da littafi, yawan ba haka bai na zaka samu wannan silsilar? Ina zaka samu wannan silsilar? Wannan shine silsila ɗin kakannin Imam Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra. Imam Malik dai ibn Anas, wato an haife shi hijiran Annabi na shekara 93 ne kacal, shekara ta 93 da hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa talaba al-hadisa wa huwa hadathun bu'aida mautil Qasim, wato ya fara neman ilimin hadisi tun yana yaro kankani, jim kaɗan bayan mutuwar Qasim ibn Muhammad wa Salim, da mutuwar Salim. Fa akhadha an Nafi', ya karɓi hadisi wajen Nafi' wa Sa'id al-Muqbari wa Amir ibn Abdullah ibn Zubair wa ibn al-Munkadir wa Zuhri wa Abdullah ibn Dinar wa khalqin sanazkuruhum ala al-mu'jami, da malamai masu yawa wanda ma za mu jera maka su akan huruful hija'iyya. A fara da wanda sunansa ya fara da A, a gama.
Wanda sunansa ya fara da ba a kawo su, wanda ya fara haka har a je maka ƙarshen abin nan, dan ka ga malaman da ya karatu a wajen su. Malamai masu tarin yawa kenan. Haka yayi ta jera su, yana ta kawo tarihin su. Yace wa talaba malikun al-ilma wa huwa Ibnu bid'a asharata sana. Ya fara neman ilimi yana ɗan shekara 10 da ‘yar ɗoriya. Wa ta'ahhala lil futiya wa jalasa lil ifada wa lahu 21 sana. Yace ya zauna ya fara ansa fatawa a masallacin Annabi, yana kuma karantar da mutane, yana ɗan shekara 21 kacal a duniya. Wa haddasa anhu jama'atun, malamai da dama sun koyi hadisi wajensa. Wa huwa hayyun shabun tariyun, yana yaro saurayi ba ma gemu a fuskarsa, dan bana bakwai ya fara bayar da ilimin hadisi. Wa qasadahu talabatul ilmi min al-afaqi fi akhir dawlati Abi Ja'far al-Mansur wa ma ba'da zalika. Yace malamai sun fara neman ilimi a wajensa, ɗaliban ilimi sun nufato shi, sun dirka ko shi daga sasanni daban-daban. Wannan ko ya faru a ƙarshe-ƙarshen lokacin daular Abu Ja'far al-Mansur wa ma ba'da zalika, har da lokacin da biyo bayan haka. Wazdahamu alaihi, ɗaliban ilimi sun cika maƙil wajen Imam Malik fi khilafatir Rashid, a lokacin halifancin Ar-Rashid, ila an mata, har zuwa lokacin da Imam Malik ibn Anas Allah ya karɓi rayuwarsa, kuma haka yi ci gaba da kasancewa. Tarihin sa nan gurin wajen shafi 40 Imam Zahabi yayi, yana kawo mana shi mai tarin yawan gaske. Yana daga cikin abin da ya taimaka wa Malik neman ilimi ko ya sami ilimi mai albarka shine baya musu. Abin da ake nufi da musu, musu iri biyu ne. Akwai musu da shari'a ta yadda, dan Allah ce wajadilhum billati hiya ahsan. Idan musu za a gwada da dalili dalili, ka kawo dalili in kawo, ka kawo hujja in kawo, ka kawo qur'ani in kawo, ka kawo hadisi in kawo, har mu gane ina gaskiya take, shin cikin magana ka ko cikin magana ta, kuma da mun gane ta mu duka za mu sallama mata, ba ruwana da ni zan yi nasara, matuƙar ka faɗa abin da yake shine hadisi shine nasara ta, in ba hadisi in ya bayyana gare ni, ba ruwanka da kai nasara. Irin wannan mujadalar madalla da ita Malik baya kushe ta. Mujadala da Malik ke yi shine mujadala kawai ta mutanen da ba sa karatu. Sai ka kawo aya, ka kawo hadisi, mutum ya ki, ya kawo maka kiyasi, ya kawo maka kundinka, ai ta ja in ja da shi, ya rinka kafa maka hujja da mantiki, ya rinka kafa ma hujja da logic. Imam Malik yake cewa, Sa'id bin Abdul Jabbar yake cewa sami'tu Malikan yaqulu, na ji Malik yana cewa ra'ayi fihim an yustatabu, ahlul kalam kenan, masu shagala da ilimin zance da musu su ƙyale Qur'ani da hadisi. Yace ra'ayina game da su a nemi su tuba, fa in tabu, in sun tuba shikenan, wa illa qutilu, ba haka ba ku karkashe su, me amfanin su? Wannan shine fatawarsa game da su, shine fatawarsa kuma game da qadariyya, waɗanda suke cewa babu alqadaru. Yana daga cikin maganganunsa al-imanu qawlun wa amalun, imani magana ce aiki ne, aiki da magana su suke gina imani. Yazidu wa yanqus, imani yana karuwa yana raguwa. Kaga yanzu dubbai na yan kai miliyoyin yan mazhabar malikiya ba sa kan wani aqidar, dan suna kan aqidan asha'ira. Aqidan asha'ira kuma imani la yazidu wa la yanqus, shay'un jamid. Kuma al'amal ba sa shiga cikin musamman iman, shi imani a zuciya yake, a amal ba imani ba ne ba. To ga Malik yana cewa al-imanu qawlun wa amalun. Akan haka Abu Zaid ya tafi a cikin risala al-Qayrawani, yazidu wa yanqus wa ba'dahu afdalu min ba'd, duk maganganun sa ne. Yana daga cikin maganganun Malik yake cewa la yustatabu man sabba an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam min al-kuffar wal muslimina. Yace duk wanda ya zagi annabi cikin musulmi yake ko kafirai, kar ma ka ce ya tuba, hukuncin sa kisa ko ya tuba, tubansa baya da amfani. Ka ji maganganu malam sun da masu abin nan. Maganganun sa dai suna da yawa ƙwarai da gaske, ba lokacin kawo su ba ne ba wannan. A taƙaice dai Imam Malik ibn Anas shine limami na biyu ta fuskar a abin nan wato a jerance a tarihance. Abu Hanifa na farko, Na biyun su sai wa? Imam Malik ibn Anas. An haife shi hijira shekara ta 93, kuma ya mutu a shekara ta 179 bayan hijira. Malam ya ce wa amma al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu fa qala, amma Imam Malik ibn Anas ga abin da ya ce, ya ce inna ma ana basharun ukhti'u wa usibu fanzuru fi ra'ayi fa kullu ma wafaqa al-kitaba was sunnata fakhuduhu wa kullu ma lam yuwafiq al-kitaba was sunnata fatrukuhu. Imam Malik ce inna ma ana basharun, ni mutum ne, ukhti'u wa usibu, ina yin daidai ina yin kuskure, fanzuru fi ra'ayi, dan haka ku rinka duba fatawata, fa kullu ma wafaqa alkitaba was sunnata fakhuzuhu, duk abin da ya dace da Qur'ani da hadisi ku riko da shi, wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba was sunnata fatrukuhu, duk abin da bai dace da Qur'ani da hadisi ba kuma ku ƙyale shi. Wannan shine maganar Imam Malik ibn Anas. A ina zaka same ta? Ka duba littafin Ibn Abdul Barr mai suna Aljami, wato Jami'u Bayan al-Ilmi Fadlihi kenan. Wa an Ibn Hazm, kuma Ibn Hazm ya kawo wannan magana ma daga littafin Ibn Abdul Barr. Shi Ibn Hazm ya kawo ta a cikin Usul al-Ahkam, wa kaza al-Fulani, haka al-Fulani ya kawo a cikin Iqazul Himam. Wannan maganar Imam Malik kenan. Magana ta biyu, Imam Malik ya ce laysa ahadun ba'da an-nabi sallallahu alaihi wa sallam illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yutrak illa an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace babu wani mutum bayan annabi tsira da aminci tabbata gare shi face sai ana karɓar wani sashi na maganar sa, wata kuma a ƙyale masa. Yace illa an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi kadai tsira da aminci tabbata gare shi, shi ne duk abin da ya faɗa an karɓa ne gaba ɗaya, amma in ba shi ba to akan karɓo ta a ƙyale wata. Wannan magana tashi ya ce menene nasabahu hadha ila Malik, nisbatu hadha ila Malik huwa al-mashhur inda al-mutaakhirin. Jingina wannan magana zuwa ga Imam Malik shine abin da ya shahara a wurin malamai na ƙarshe. Wa sahahahu an Ibn Abd al-Hadi fi Irshad as-Salik, har Ibn Abd al-Hadi ɗaya daga cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah kenan ya inganta wannan magana a cikin littafin Irshad as-Salik. Wa qad rawahu Ibn Abd al-Barr fil Jami', Ibn Abd al-Barr ya rawaito wannan magana cikin Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi nasa. Wa Ibn Hazm fi Usul al-Ahkam, haka Ibn Hazm ya ruwaito ta a cikin littafin sa Usul al-Ahkam, al-Ihkam fi Usul al-Ahkam sunan littafin kenan, min qawl al-Hakam ibn Utaybah wa Mujahid. Sai dai su sun jingina wa maganar, sun jingina ta ne zuwa ga al-Hakam ibn Utayba, ha kuma sun jingina ta zuwa ga Mujahid, ba su jingina ta zuwa ga Malik ba. Wa awradahu Taqiyuddin as-Subki fil Fatawa. Ibn Taqiyuddin as-Subki ya kawo wannan magana a cikin fatawa nashi min qawl Ibn Abbas, amma shi ya jingina ta ne zuwa ga Ibn Abbas, muta'ajjiban min husnihi, har yana mamakin wannan kyawun wannan magana. Sun maƙala, sannan ya ce wa akhdhu hadhihi al-kalimati min Ibn Abbas, wa akhadha hadhihi al-kalimata min Ibn Abbas Mujahidun. Yace Mujahid ya karɓi wannan magana daga Ibn Abbas, wa akhadhaha minhuma Malik radiyallahu anhu, wanda kuma ya karɓe ta daga wajen su shi ma ya mayar da ita kamar tashi shine Malik, ya karɓi wannan magana daga wajen Mujahid. Washtahara anhu, ta shahara daga wurin Imam Malik. Wato kun ga inda bincike na ilimi ke tabbatar da abu. Galibin mutu malaman ƙarshe sukan jingina wannan magana zuwa gawa Malik, amma sun cikin waɗansu manyan malamai da suka gabata su suna jingina maganar zuwa ga Alhakam ibn Utayba, wani ma ya jingina ta zuwa ga Mujahid, an samu ma waɗanda suka jingina ta zuwa gawa Abdullahi dan Abbas. Kun gane ko? To shine shi wato ainihin Taqi bin Subki ya ce asalin maganar ta Abdullahi dan Abbas ce, ɗalibinsa Mujahid ya ji daga gare shi, shi ma yake amfani da ita cikin darasinsa, kuma daga wajen Mujahid ne Imam Malik ibn Anas ya ji, shi ma yake amfani da ita. To saboda yawan yin amfani da ita ma sai ya zanto kamar maganar tashi ce, amma ka ji asalin inda ta gangaro. Kun fahimta ko? Qultu, Albani ya ce summa akazaha anhum al-Imam Ahmad, kuma Imam Ahmad ma daga baya shi ma ya ciri wannan magana daga wajen su, ya mayar da ita kamar tashi. Faqad qala Abu Dawud fi masail al-Imam Ahmad, domin al-Imam Abu Dawud ya faɗa cikin masail na Imam Ahmad, Wato Imam Abu Dawud fa mai sunan ɗalibin Imam Ahmad bin Hanbal ne. Abu Dawud ya ce samitu Ahmad yaqulu, na ji Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa laisa ahadun illa wa yu'khadhu min ra'ayihi wa yutraku ma khala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Yace na ji Ahmad yana cewa ba wani mutum face sai ana karɓan wani ra'ayinsa, wani kuma a ƙyale masa in ba annabi ba, shine duk abin da ya faɗa daidai ne. A taƙaice dai asalin maganar ta Abdullahi dan Abbas ce, kuma daga baya ta yadu zuwa ga waɗansu daga cikin tabi'ai har tabi'u tabi'ina zuwa ga wanda sai kansa. Kun fahimta da kyau? Kuma me dai mai taje ta dawo, Imam Malik dai yayi amfani da ita, kuma dai yayi amfani da ita zan yi nuna me ra'ayinsa ba shine hujja ba, sai me sai abin da hadisin Annabi ya tabbatar. Magana ta uku cikin maganganun Imam Malik ibn Anas ya ce qala ibn Wahab, Abdullah ibn Wahab wanda ɗalibi ne cikin ɗalibin Imam Malik ya ce sami'tu Malikan su'ila an takhlili asabi'ir ar-rijlaini, na ji Malik an yi masa tambaya dangane da tsatsefe yatsun kafa fil wudu'i a cikin alwala, aka ce menene hukuncin sa? Fa qala laysa zalika ala nas. Sai Malik ya ce ai wannan ba wajibi ba lalle ba ne sai mutane sun yi, sam ba wani abin da ya nuna cewa idan ka zo alwala ka tsatsefe yatsun kafa, haka Malik ya faɗa. Kala Ibn Wahab ya ce fataraktuhu hatta khaffa an-nas, sai na ƙyale Malik ya ci gaba da karatu har sai da mutane suka rabu, kowa ya tafiyarsa, kafa ta ɗauke. Fa qultu lahu, sai na ce da Imam Malik inda na fi zalika sunna, wannan fatawar da aka yi mata ɗazu mu fa muna da wani hadisi a kanta. Fa qala, sai Malik ya ce mahiya, menene madogararka, menene sunnar da kake kafa hujja da ita? Qultu, Abdullahi bin Wahab ya ce sai na ce da shi haddathana Layth bin Sa'ad wa ibn Lahi'a wa Amr bin al-Harith an Yazid bin Amr al-Ma'afiri an Abi Abd al-Rahman al-Habali an al-Mustawrad ibn Shaddad al-Qurashi. Yace ya biyo magana daga wajen waɗannan. Kala shi al-Mustawrad ibn Shaddad al-Qurashi ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ga annabi tsira da aminci su tabbata gare shi yadluku bi khinsarihi ma baina asabi'i rijlaihi, yana amfani da khinsar dinsa, wato shine dan yatsan da daga shi sai ƙaramin dan yatsa. Hausa ta bata wadata ba, balantana in san sunan shi, ya sunan shi kenan wannan shine al-khinsar. Na huɗu ai ba ni da kai da ɗaya kenan. Yanzu kaga Laraba su duk suna da sunan su, yawa Hausan ma akwai, ka san Hausar ce ta zamani, ta takuɗe da Turanci, ta takuɗe da Barbarci, ta haɗu da komai ma. Amma su can a Larabci al-ibham, as-sababa, al-wusta, al-khinsar, al-binsar. Al-ibham babban dan yatsa kenan, as-sababa ko sababa, as-sababa manuniya. To mu dai mun samu wannan babban dan yatsa manuniya. Al-wusta haka Laraba suke kiranta, sannan al-khinsar, sannan al-binsar. Yace na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yadluku bi khinsarihi, yana amfani da dan yatsan da daga shi sai na ƙarshe, yana cuɗa ma baina asabi rijlaihi, tsakanin yatsun kafarsa, yana amfani da shi yana cuccuɗa tsakanin yatsun kafa, yana tsatsaife yatsun kafa kenan. Faqala, da ana zai ji wannan hadisi daga wajen ɗalibinsa Abdullahi bin Wahab, da Malik ya ji wannan magana daga wajen ɗalibinsa, qala sai ya ce inna hadha hadisa hasanun, wannan hadisin ko sanadinsa sanadi ne hasan, ana aiki da shi. Abdullahi bin Wahab ya ce wa ma sami'tu bihi qat, Malik ya ci gaba da cewa wa ma sami'tu bihi qattu illa sa'a, tunda nake kuma taba jin ba wannan hadisin sai yau. Gashi kuma sanadinsa mai kyau ne kamar yadda ka kawo rijal din. Abdullahi bin Wahab ya ce summa sami'tuhu ba'da zalika yus'alu, daga baya sai na ji Imam Malik idan an tambaye shi dangane da tsatsaife yatsu, fa ya amuru bi takhlil al-asabi, sai ya umarni cewa ku tsatsaife yatsunku. Bayan da ko ya ce kar a yi saboda ba da hadisi, yanzu aka kawo masa hadisi fa sai yayi. Yanda Allah waye ya kawo masa hadisin? Ɗalibinsa. Kaga wannan wata tarbiyya ce magabata suke da ita sabanin irin tamu ta yau wallahi. Amma kai a gaban malami kowa ya da kai, ba wanda yake cewa komai, ba wanda zai binciko wani abu a cikin su. Suna daɗin kowa yana da haƙƙinsa, kuma kowa na kada haƙƙin kowa.
Ɗalibi na kare haƙƙin malami, malami na kare haƙƙin malami. Yanzu kaga ɗalibin ya kare haƙƙin malamin, ba wai rigima ya masa ba gaban jama'a dan ya nuna ya ƙure shi. Akwai hadisin wane? Ba haka ya ce ba. Yace fataraktuhu hatta khaffan nasu, sai na ƙyale shi har mutane suka tafi. Sannan sai na ce da shi gashi ko mu muna da sunna. Bai maka hadisin bai ce mu dai muna da hadisi akan wannan. Sai ce wani hadisi ne kawo inji. Sai ya koro hadisin tare da sanadinsa. Malik ya ce lalle wannan hadisi ne mai kyau. Daga ba sai ci gaba da fatawa da shi. Shi ya kare Malik bai kunyata shi gaban mutane ba ko? Shi kuma ya kare martabar ɗalibinsa, ya karɓi magana da gare shi, bai rena hankalinsa ba, ya ce ai kai tunda ɗalibina ne in ka kawo ba zan karɓa ba. To dole wannan wani tsari na tarbiyya da ake buƙatar a jaddada shi a yau. Ya kasance tsakanin ɗalibi da malami kowa na kare haƙƙin kowa, ba wanda yake son ganin faɗuwar wani. Amma yanda al'amura suka rikice yanzu sai ga wani son faɗuwar wani yake yi. Ko yaya wani so yake ba, wato lokacin da kake karatu saurare yake ina zaka faɗi ji daɗi, ba ina zaka yi daidai bai ji daɗi, ina ne faɗuwar saboda ya tagaza maka. To wannan kuma galibi ta iya yiwa wani ba da mummunan niyya ya haka ba, a'a tsarin ɗaukan karatunsa da ya koyo bai wuce da irin tarihin magabata ga yadda suke bi ba. Wani kuma sai ka samu a kila da niyyar da Allahu a'lamu biha zai yi irin wannan. A taƙaice dai akwai bukatan wato kimanta juna tsakanin mai karantarwa da masu karatu gaba ɗaya. Kuma wannan na nuna mutum zai iya fa'idantuwa daga yanzu wannan hadisin. Gashi Malik ya ce gashi wannan hadisi mai kyau ne, amma ma samitu bihi qattu illa sa'a. Wannan shine abin da salaf ke cewa isbatul fadl li ahli. Duk mutumin da yake da falala ka tabbatar masa da falalansa ko yana ƙasa. Kaga bai ce ba a wannan hadisi na taba jin sa, a'a sai ce wannan hadisi gashi kyakkyawa amma ban taba jin sa ba sai yau. Kaga ya nuna yanzu Abdullahi bin Wahab shine malamin Malik akan me wannan hadisin. Inda Malik zai yi riwaya nan gaba sai ya ce haddasani Abdullahi bin Wahab, sannan qala haddasana Layth bin Sa'ad wa fulan wa fulan wa fulan qala haddasana kaza, dan ya kawo hadisin. Ka'idar su kenan, saboda kowa na kimanta kowa, dukkan su da kyakkyawan niyya suke tafiya, ilimi ake wa hidima. To wannan magana ta Imam Malik wadda ta shafi kawo wannan hadisi wanda Abdullahi bin Wahab ya kawo masa, idan ka duba lamba daga ƙasa an kawo ta ne a cikin littafin Al-Jarh wa Ta'dil na Ibn Abi Hatim, wa Rawaha tamma Al-Baihaqi fi Sunan. Imam Al-Baihaqi kuma ya rawaito ta a cikin sunan dinsa. An fahimta ku? To ina ganin saboda yanayin lokaci ya ja sai mu dakata a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum. Da Allah littafin da aka karanto ɗan takaitaccen bayanin Imam Malik ko da Abu Hanifa, wanda littafi ne, littafin Siyar A'lam an-Nubala ne na Imam Zahabi. Siyar A'lam an-Nubala na Imam Zahabi, a shi ne aka ciro wannan magana da kaji. Wannan kuma yake cewa a cikin littafin Tamamul Minna an nuna cewa idan sahabbai sun zo masallaci suka tarar an kammala sallar jam'i sukan koma gida su yi. To menene hujjar waɗanda in sun zo an ta gama sallar jam'i suke sake maimaita jam'i? A to wannan sai ka same su in suna yi sai ka tambaye su me hujjar su. Dai na san na sha ba da fatawa akan wannan gurgurdan abin da na sani. Abin da kuma na ba da fatawa a kai shine har yanzu dai ban sami kishiyarsa ba. Wannan kuma yake cewa kamar na ji ka taɓa cewa idan mutum ya bi sallah ta hanyar jin lasifika daga nesa da masallaci baya da sallah. To menene hukuncin mu da muke sallah a kofanan shagunan mu ba ma zuwa masallaci? Kuma duk kuna cikin wannan ajin, ba ku da sallah, sai fa in kun gina bisa ga rashin sani a da. A yau idan kuka ji shi kenan ba a cewa ku rama sallolin ku na da, sai dai abin da za ku yi ana kiran sallah kawai ku tafi masallaci. Wannan fatawa na faɗe ta a nan, na faɗe ta a Beirut Road, na faɗe ta a wurare daban, amma yawanci kuma ba a sati sai wani ya sake rubutowa. Kuma galibi makasudin rubutowa kila shine wani ya ba da fatawa kishiyar haka.
Wato ku gane tsarin karantarwa, kowane mutum yana ɗaukarwa kansa wani tsari na karantarwa na musamman. Wani za ga yana da sauƙi, wani kuma za ga yana da tsanani, wani kuma tsaka-tsakiya. Babban dai abin da ake so, duk salon da za ka ɗauka na karantarwa ya zanto cewa ka gina shi bisa ga tsarin magabata. Lokacin da duk aka samu magana guda biyu ta fiƙihu akan wata mas'ala ko uku, ba ka cewa dukkan maganganun nan sun zama gaskiya. A'a, ɗaya ce gaskiya, sauran kuma kuskure ne. Amma waɗansu suna da fahimtar idan an ce an samu magana biyu ko uku, to shi kenan sai a ba mai saurare dama ya zaɓo wanda ya ga dama ya bi. To wannan kuma kuskure ne gaskiya. Domin idan wannan ya bi wancan, wannan ya bi wancan, maganganu uku guda uku kishiyoyin juna, kuma kowace ka ce an ba an yi daidai, yanzu daidai din ba ya zama wasa kenan, ba wani abu sunansa daidai. Da wani mizani za a gane shi kenan? Kaga yanzu kenan babu wani mizani da za a gane daidai. Da haka lokacin da duk aka samu maganganu guda biyu ko uku mabambanta juna, ɗaya ce daidai, sauran kuma dole a sa musu suna kuskure. Wannan ka'ida ce mai muhimmanci, za mu karanta ta cikin muƙaddimar littafin nan a nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba, insha Allahu. Da haka abin da na tafi a kai na tsari shine, duk lokacin da aka samu maganganu guda biyu na malamai kan wata matsala, nakan yi ƙoƙari in san wacce tafi ƙarfin dalili. Idan na san ga maganar wani tafi ƙarfin dalili, to zan yi ta ba da fatawa da ita, kuma ba na jin tsoron in saba kowa ko wani ya saba mu. Kuma lokacin da na saba wani, ba na saba ba ne dan wani ya ce kaza ba, abin da ya dame ni da shi kila ma ban san shi ba. Ni dai zan faɗi abin da nake jin cewa zan fita ko a gaban Allah. Zan faɗi abin da nake jin cewa shi na gamsu daidai ne. In yi daidai da wani ko ban yi daidai da wani ba, wannan kuma wani abu ne daban. Amma wani za ga salon fatawarsa shine ya karkata zuwa ga inda kila zai ga cewa tunda dai maganganu wannan magana ma wani malami ya faɗa, wancan ma wani ya faɗa, kar a zafafa, a ƙyale kowa ya wanda ya ga dama. To mu kan wannan ba shine tsari na ilimi ba, ka'ida. Idan ka duba muqaddimar tafsirin Ibn Kasir, idan ka duba muqaddimar wannan littafi na Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, idan ka duba ka'idojin fatawa a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin na Ibn al-Qayyim, zaka samu cewa ko alama ba salo ne na fatawa ba kawai ka cewa mutane ku zaɓo daga ga dama. Wannan kuskure ne. Sannan ka'idar shine, ni na yi imani hadisi za'ifi ba hujja ba ne ba. Saboda haka lokacin da duk na bayar da na ga wata fatawa ta wani malami wadda take ya gina ta kan da'ifin hadisi, ga kuma wata fatawar da take da ingantaccen hadisi, to ba na sauraron mai da'ifin hadisin. Ba ma na cewa a cikin wannan magana akwai magana biyu a cikin wannan matsala, magana ɗaya ce kawai, ita ce wannan ta ingantaccen hadisin. Walaysa kullu khilafin ja'a mu'tabaran illa khilafan lahu wajhun min an-nazari. Ba duk saɓani ba ne ma ake kirgo shi a ce an yi saɓani. Sabanin da ba da hujja kawai kawar da kai ake a ƙyale shi. To waɗansu kuma sai su ga hadisi da ifi a wurin su hujja ne, sa ɗan kakkarin wahi su faɗa wa mutane. To shi yasa sai a ta samun kila in ba da fatawa ta saba ta wani, ko wani ba da fatawa ta saba wa tawa. Amma ni dai abin da na imani da shi shine, abin da duk zan faɗa ya kasance wani ya riga ni cikin magabata, sahabbai ko tabi'ai. Abin da duk zan faɗa kuma ka binciko ni, to kuma akwai madogarar da na riga na kai gare ta. Don haka fatawa ta ba canji tsakanin ta da da ta yanzu, bisa ga cewa ba a bin jam'i dole sai an zo masallaci. Wanda duk ya bi jam'i daga gida ko daga rumfar kasuwa ko ta hanyar sifika take kai masa, ko ta hanyar an samu ladan mai tsara da yawa da ƙarfi yake kai masa, baya da sallah. Madogarar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la salata liman faridin khalfa safi au kama qala sallallahu alaihi wasallam. A masallaci kansa, in ana cikin masallaci ga sahu a gaban ka bai cika ba, sai ka tsaya a sahu na biyu kai kaɗai har ka kammala sallah, baka da sallah, inji Annabi. Saboda mai ka'ida sai ka shiga wannan na gaban ka cika shi. In ka tsaya kai kaɗai har ka kammala a sahu na biyu, baka da sallah.
Ga sahu na biyu bai cika ba, ka tsaya a na uku kai kaɗai kai sallah, ka ki shiga gaba, baka da sallah. Da haka kurakurai mutane ke yi yayin da masallaci bai cika ba, mutane su rinka shimfiɗa a waje. Ka'ida sai masallaci ya cika sai a yi shimfiɗa a waje, sai a yi tabi haka da sauransu. Kurakurai mutane ke yi dogaro da cewa akwai sifika, mutum ya rinka bin masallaci daga nesa, ko daga ƙofar rumfarsa ko daga gidansa. Har ma mutum ya zo yana fatawar ni ne nake bin liman sallah sai aka ɗauke wuta. Yadda can wace ka bi shi daga gidan, waye ce ka bi shi? Ko ce ai ta matar aure ce ba ta zuwa jam'i, dan haka take bin liman sallah da lasifika, sai aka ɗauke wuta, ya za ta yi? Yo wace ta bi shi daga nan gurin? Waye hana ta zuwa masallacin? Hadisin annabi da ke cikin Bukhari da ke cikin Muslim shine idan ta tashi za ta je jam'i ya ƙyale ta tafi. In kuma ta tsaya a gida ta yi sallah, to sallah ta fi lada sama da ta je jam'i. Ɗayan biyu ne, ko ta tafi jam'i ko ta tsaya gida ta yi ita kaɗai. Ba na uku, annabi bai kawo cewa ta tsaya daga gida kuma ta bi jam'i ba. In tana son jam'i ta tafi masallaci, in ba ta son jam'i, in ba ta ga dama ba ta tsaya gida, yi a gida ita kaɗai ya fi lada sama da zuwan ta masallaci. Me za ta ce kuma daga nan sai ta bi jam'i? Kaga dai duk rashin karantarwa ne ya kawo wannan. To wannan shine abin da annabi ya faɗa cikin hadisi. Kai kaɗai ma a bayan sahu, to ina ga wanda yake wajen masallaci shi kaɗai, ina ga wanda yake ƙofar rumfarsa, ina ga wanda yake kan benansa kawai yana bin sallar jam'i dan tsabagen garaɓasa. Idan har ka ba mutane fatawar sa iya bin sallah ta fuskar lasifika, kowa ya bi daga gida, to ka jefa masallaci cikin matsala. Farko dai ba za a rayar da shi ba. Abin da zai faru wata rana ladan yayi kiran sallah ya gaba kowa daga shi sai liman, duk mamunsu suna gida, wani yana ɗaki, wani yana falo, wani yana taraka, wani yana ina ne, kowa na bin sallah daga can, saboda mai an ba su fatawar ya halatta. Yanzu abin da aka shar'anta sallan jam'i domin sa ka rushewa al'ummar shi a sakamakon irin wannan fatawar. Maqasid gaba ɗaya na shari'a game da shar'antuwar sallan jam'i ka rushe shi. Ka tuna daga cikin manufofin sallan jam'i takawar da za ka yi ka tafi zuwa masallaci lada ne, ka ce mutum ya zauna gida shi kaɗai, ka haramta masa. Ka tuna hadisin Muslim, kabilar Larabawan Banu Salma suka zo wajen annabi suka ce unguwar mu na nesa daga masallaci, ga waɗansu 'yan folote kusa da masallacin ka, za mu ƙaurato mu dawo nan. Annabi ce makanakum tuktab lakum asarukum, ku tsaya inda kuke a rinka rubuta muku ladan takowar da kuke zuwa jam'i, ya fi muku alheri saboda ku zo ku yi gidan kusa da masallaci, ku samu latar ta nesa. Ka tana hadisin Muslim da ya kuma wanda yake nuna in kai alwala daga gida ko kai alwala daga masallaci, akan hanyar ka ta zuwa masallaci duk taku ɗaya sai an ɗaukaka darajanka, sai an shafe zunubinka, duk taku ɗaya har zuwa masallaci. In ka zo kana jiran sallar jam'i ana rubuta maka ladan kamar kana cikin jam'i matuƙar sallah ta kawo ka masallacin. In an kammala sallah har yanzu mala'iku suna nan suna roƙa ma Allah, suna maka gafara, ba za su daina ba har sai alwala ta kare. To duk mutumin da bai je ba yayi hasaran dukkan waɗannan ababan. Ka haramta masa ladan taku zuwa masallaci wanda za a kankare zunubin sa a ɗaukaka darajar sa. Ka haramta masa ladan intizarul imami fil masjidi wanda annabi ya ce kana fi salati ma damatu salatu hiya allati tahbisuhu, kuma ya sa wa suna abin sunan sa ribati a cikin wani hadisin ya ce wanta zaru salati ya ce zalikumur ribat, zalikumur ribat, zalikumur ribat, ya sa masa suna ribati. Duk ka haramta wa mutane wannan sakamakon mugunyan fatawar da ba ta da Qur'ani ba ta da hadisi. Duk hadisin da aka gina fatawa da shi kan cewa ka yi sallah a gida ka kar ka je jam'i, hadisi ne da'ifi, ka kalubalanci duk wanda ya kawo shi. A nan gurin ba na damuwa da wane ne kawo magana, kawai nake kallo. Wanda ya kawo ya iya zama na san shi, ya iya zama ban san shi ba, ya iya zama abokina ne, ya zama ba abokina ne ba, ya zama babana ne, kanina ne, wana ne. Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Wannan ba shine ya dame ni ba, ya zanto yana dangantaka da ni ko baya da ita. A'a, ya zanto maganarsa ta dace da hadisi, shine magana. Wannan shine magana zahiri. Da haka ya jama'a, wato ku daina wahalar da kanku wajen maimaita abin da mutum ya riga ya faɗa da, ko da wani ya faɗa sau dubu, inda dukkan za su tarewa akan wannan fa ba abin da ya dame ni tunda ina da hadisi kalala. Kano gaba ɗaya wallahi ta taru a kishiyar abin da na faɗa, wallahi ba zan damu ba. Sai dai ba zan matsa musu ƙarfi da yaji ba, zan ce musu ga abin da annabi ya ce, ya rage na mutum ya karɓa ko ya karɓa. Yayi kwane kwane ba ruwanka sai ka ƙyale shi, ya san yadda zai fita gobe kiyama kenan, shi yasa yayi kwane kwanensa.
Magana ta ƙarshe wannan ce dangane da abin da Abdullahi bin Wahab ya yi, wanda wannan nuna nuna kenan ladabin ɗalibi game da malaminsa. To yanzu ko da a yanzu ne malami ya ba da fatawa ta kuskure a cikin taron jama'a, wanda in ɗalibin ya ji kuskure ne kuma aka ƙyale mutane za su bisa ga kuskure, duk da haka ya iya ƙyale su, ko kuma zai iya wa malamin gyara dan jama'a kar su baje ba tare da sun tafi da kuskure ba? Ya ai wancan na Imam Malik ibn Anas, ai shi ma cikin jama'a ne, amma ce fataraktuhu hatta khaffa nasu, na ƙyale shi har me mutane suka tafi, sannan na faɗa masa kaza da kaza da kaza. Ai ya san da mutanen, amma ya ƙyale shi akan haka. Saboda menene hikimar wannan? Hikimar sa a nan gurin, ya san Malik dai ba da ra'ayi ya faɗa ba, da ijtihadin sa ne, iyakacin ijtihadin sa wannan ne. To mai ijtihadi asara yi? Idan mutum ijtihadi ya dace da daidai, yana da me? In ya dace da kuskure yana da me? Lada ɗaya. Ai ijtihadi ba son zuciya ba, kuma ya san duk wanda suka bi fatawa da aka yi musu bisa ga ijtihadi, su kansu za a samu suna halakakku? Za a samu suna abdallun? Ba za a samu suna wannan ba. Kuma wannan shine fa abin da ya bayyana na cewa an yi kuskuren. Yanzu wa ya san adadin maganganun da mai karantarwa zai yi, mai lacca zai yi na kuskure wanda ba zai farga ba kuskure ne, kila sai bayan shuɗewar shekaru da dama. In kana takamar ka gyara wannan, ina ga sauran da suke masu yawa waɗanda kai baka fahimce su ba, shi ma bai fahimce su ba. Da haka dai bin shiriyar magabata shine abin da yafi dacewa. Wato ka fahimta cewa tawazun ake buƙata tsakanin yin gyara ɗin ko rashin hanyar yin gyara. Duk abin da ke cutar da magana wani lokaci ba wai gyaran ba ne ba laifi, hanyar yin sa ita ce wani lokacin sai ta zanto ka aibata mutum yayin da kake ƙoƙarin kai masa gyara. Hanyar nasiha sai ta zanto ka yi masa fadiha, kai kuma kana nufin nasiha kai masa. Duk waɗannan salo ɗin fuskantar mutum da gaskiya shine ake bukatan gyara shi, ba wai sai a wannan babin kaɗai ba, a babin wa'azi, a babin karantarwa, duk wannan tana shiga. A kowane babi ba inda wannan baya shiga. Saboda haka dai babban abin da ake buƙata, mutum duk abin da zai faɗa ya zanto daidai ne, wannan abu ne mai kyau, amma kuma ya faɗe shi a lokacin da ya dace da daidai yanayin da ya dace. Shi yasa malamai ke cewa yana da kyau zaɓen ikhtiyarul zaman wa ikhtiyarul makan. Zarfin zaman da zarfin makan suna da muhimmanci a fagen da'awa. Wani lokaci ya kamata in faɗa, a wani wuri ya kamata in faɗa. Akwai maganar da za ta dace a wani lokaci, ba za ta dace da wani lokaci ba. Na tabbatar yadda muke darasin nan, adadin mutane su halarta a irin tsakanin magariba da isha'i. Yanzu har kawai sai in ba da sanarwa in ce to jama'a, mun mayar da wannan darasi ya zanto ranar Litinin ƙarfe 10 zuwa 11:30 na safe. In mun yi sa'a mu samu sahu ɗaya ko biyu. Kaga nan ni na aibata darasin ta hanyar me sashi a zamanin da bai dace ba. To kaga nan gurin ikhtiyar zarfin zaman yana da muhimmanci, haka zarfin makan yana da muhimmanci. Akwai wurin da ya dace ka ce kaza, in ba wannan kaza din ka faɗa ba a daidai wannan lokacin, to sai ga ka jawo wa kanka matsala. Akwai inda za ka yi magana da zafi kuma ta wuce da zafin ta ba wani abu. Akwai inda dole sai ka bi a hankali, in kai da zafi ba za ku kai ko ina ba. Yanzu za ka iya zuwa ka je ka samu danginka da yan uwanka a ƙauye, sallar kabula kawai za ka fa baka ce komai ba, kai yanzu ba Yahuda ne a wajen su. Da haka duk abin da za ka faɗa kawai yahudanci ne. In wani ya zo gefe kuma ya saki hannunsa ya yi sallarsa, yanzu wannan shine tataccen musulmi, ko ƙarya ya yi wa Allah da annabi sai an karɓa, saboda iyakacin matakin karatunsa kenan, fahimtar su kenan. To dole mai wa'azi da karantarwa sai ya kiyaye. Kai fa ba wai kawai gurin ka, waɗansu kawai za su ɗauka gurin ka kawai ka faɗa, in ma za a mutu a mutu, faman sha'a falyumin faman sha'a falyakfur, inna a'tadna lil zalimin nara ahata bihim suradiquha. Samari yan gaba dai gaba dai kuma sai Allahu akbar, a zabura a tafi. Mutane sun fahimta ba su fahimta ba, daga baya an muku duka an ɗaure ku, ya dai faɗa kuma an yi kabbara, shine ƙarshen sakamakon da aka je gare shi. Shi ko darasi so ake a yi shi kullum a samu adadi ya ƙaru, adadin masu riko da gaskiya ya ƙaru. Yaushe za a yi wannan? Lokacin da ya kasance ana amfani da hanya mai kyau wajen karantarwa.
Hanya mai kyau wajen karantarwa ba wai ka ɓoye gaskiya ba ko ka yi nuku-nuku wajen faɗar ta, ka faɗe ta amma da kyakkyawan lafazi wanda ko da mutum bai yadda ba ya san gaskiya aka faɗa. Ita gaskiya tana da wani tasiri guda ɗaya, shine ita ce fitra ɗin da Allah ya halitta ɗan adam akai. Wallahi ko bai yadda ba a zuciya san gaskiya ce. Ai ko da annabawa abin da suka yi fice kenan, suka kure mutanensu sai ya kasance musu suke na ƙarya, amma a zuci sun san gaskiya aka faɗa musu. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum. Kai so ake ka gamsar da mutane da dalili wanda zai karɓi maganar ka ya zanto ba wai zafi kai masa ba, ba tsoron ka ya ji ba, tsabagen dalili ya ji ya yarda. Wanda ya ki karɓar maganar ka ba zai zarge ka da zagi ko ashariya ko rashin magana ba, ya tabbatar taurin kansa ne, amma baya zargin ka wajen gajiyawa wajen ba da dalili. To ka riga ka gama, li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina wa inna Allaha la sami'un alim. Wannan shine tafarkin wa'azi, shine tafarkin nasiha, shine tafarkin faɗakarwa tsakaninka kai da mutum guda ko tsakaninka kai da mutane da yawa. Amma ba gwaninta ba ne ba kawai ka ce na faɗi gaskiya, duk abin da ma za ta faru ta faru. Ka kawo waɗansu hadisan da ba za su iya taimakon ka a ko ina ba, suna da babin su, amma sai ka kawo su wani babin da ba shine babin su ba. Annabi ya ce afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. To ka faɗa ba wanda ya yadda ba kuma wanda ya fahimta, kuma ba an yi hasaran ka, kayi wa al'ummar musulmi hasaran ka, wani azzalumi ya kama ka ya ɓoye ka, an daina fa'idanta da kai. Amma ka ƙyale, kar ka faɗa masa ita, ka ƙyale shi ya je ta zaluncin sa. Gina mutane, zaka kai matsayin da zaka faɗe ta kuma shi bai sai taɓa ka ba, saboda ka kafu. Kuma in ma ya taɓa ka, ba kai kaɗai ba, ka gina mutanen da a yau in kana kurkuku gobe wani zai darasin, jibi an ɗauke wancan gata wani zai yi. In da ana jin masallaci ɗaya ne sai a ji can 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 tashoshi daban-daban suna ba da sako iri ɗaya. Amma in baka kafa irin wannan kafar ba, sai a daina jin ɗuriyar ka. Mutanen da suke cikin kake cikin su ba su san muhimmancin ka ba, shikenan an daina jin ɗuriyar ka, an kashe da'awa, an yi mata hasara. Ai annabi ya san falalan jihadi, ya san falalan shahada, ya ce ba wanda zai mutu yayi fatan ya farko sai wa? Sai shahidi. Amma da ya zo filin Badar ya yaki shahada, ya roki shahada? Bai roke ta ba. Me ya roka? Nasara. Ya san falalan shahada din, amma menene amfanin mu duka bi